Bismillahirrahmanirrahim. Ramla, babi na 24. Cikin damuwa ta ɗau wayarta ta kira Abdallah, bugu ɗaya ya ɗauka. Deary su Umma sun tafi, babu yadda ban yi da su ba kada su tafi suka tafi, wai ka same ta a gida. Ok, ga ni nan a hanya ma. Amma an kira ni yanzu Umma na babu lafiya na ce ko in tafi ne. Eh, ki je daga gidan Umma zan biyo in ɗauke ki. Limshe ido ta yi, ok, take care. Ta datse wayar. Sauri suke ta yi Ashma da Abida, yamma ta yi ga gari na ruwa, ƙannen Jidda ne. Har Abdallah ya wuce su a mota gabansa ya faɗi, ya taka birki ya dawo da baya. Har ya zo inda suke sauri sun wuce motar ya sauri ya ɗanyo kusa da su. Cikin in'ina ya tuna sunan Abida. Ke Abida, ya kira sunanta cikin wata irin murya. Cak suka tsaya suna bin motar da kallo, daga sama har ƙasa. Sannan suka ƙare masa kallo. Ashma uwar tsiwa ta janyo hannun Abida, da Allah mu je abinmu. Ke Aisha ina wasa da ke ne, ku shigo in rage muku hanya mana. Takaici ne ya sa Abida kasa magana, sannan Abida tana da sanyin hali irin na Jidda. Mun gode ya Abdallah, ba za mu iya shiga motar ka ba. Saboda me? Ya ce fuskarsa a ɗan ɗaure. Aisha ta taɓa baki. Abin da ya haɗa ya raba, ba za mu shiga motar ka ba. Ka yi haƙuri. Ko da da kake tare da Anty Jidda balle da ka rabu da ita take wata uwa duniya. Aisha ta fisgo Abida suka yi gaba. Mutuwar zaune a motar ya bi bayansu da kallo. Yau shi ne Aisha ke wa rashin kunya, yaran da suke matuƙar ganin girmansa. Take wata zuciyar ta ce idonka ya rufe, lokacin da kai naka rashin mutuncin a gidan. Ajiyar zuciya ya yi, ina Jidda ta je da ya ji Aisha ta ce tana wata uwa duniya. Gabansa ne ya faɗi, ko dai aure ta yi? Girgiza kai ya Jidda ba za ta yi aure ba. Cikin rashin kuzari yake driving har ya iso gidan su Umma. Ya yi hon, mai gadi ya buɗe masa gate. Kuka sosai Zee take yi a gaban Ummi a durƙushe tana kan dadduma. Ammi, ba zan iya jurewa ba, dole in sanar da ke ina son Yaya Bilal. Ki taimake ni kada in rasa shi, wallahi ina son sa. Ta riƙo hannun Amma, tausayin Zainab ya gama lulluɓe Ammi. Kallonta kawai take yi. Walida ta yi sallama ɗakin. Yaya Zee, ki zo, Yaya Jidda na falo ta zo wajenki. Jajayen idanuwanta ta ɗago da niyyar ta ce ma Walida ta ce wa Jidda ba ta nan, Amma ta karɓe, je ki ce ga ta nan zuwa. Walida ta fice. Jidda na zaune tana wasa da yatsunta Zee ta fito. Idanuwanta sun ɗan yi ja. Daidai nan Bilal ya shigo hannunsa riƙe da carbi ya dawo masallaci. Ƙamshin turarensa ne ya sanarwa da Jidda isowarsa. Cikin wani salo wanda bata san ta iya hakan ba ta ɗago fuskarta suka haɗa ido. Ta kaɗa masa ido. Lashe pink lips ɗinsa ya yi, ya kanne mata ido ɗaya ya wuce su. Ke kuma sai kika tafi, mai ya faru ne? Mai ke damun ki? Kin ga idonki ya yi ja ƙawata, kamar za ta yi kuka Jidda ta tambayi Zainab. Hmm, ba za ki taɓa sanin damuwata ba Jidda, Zainab ta furta a ranta. Sannan ta yi murmushi, ciwon kai sosai ke damuna kuma na ga kin yi nisa a shauƙin son yayana. Ta tsare Jidda da ido. Farar Jidda ta yi, kin san ita soyayya wata aba ce da har in tana tare da kai to tabbas ba ka iya sukuni. Hmm, ina rasa natsuwata duk lokacin da Yaya Bilal yake gabana. Ba ni da wani kuzarin da ya wuce in yi ta kallonsa, shi kaɗai ma yana ƙosar da ni idan ina jin yunwa. Kishi ne ya lulluɓe Zee, take ta kau da maganar ta sako wata hirar. Bilal kuwa shigowa ya sake yi da kwanon abinci a hannunsa. Jidda kasa controlling kanta ta yi, saboda shagala da kallonsa. Jallabiyar da ya sako ta amshe sa. Umma, ashe kin ƙi zama? Ramla ta kira ni ta ce ta yi ta yi ki tsaya kin ƙi tsayawa. Kawai Umma ta fashe da kuka saboda takaicin makircin Ramla. Wannan yarinya tsinanniya ce, ba za ta ga Annabi ba. Yanzu abin da ta faɗa maka kenan, to korar mu ma ta yi fa. Cikin wani yanayi Abdallah ke kallon Umma kamar wata zararriya. Zai yi magana Abba ya shigo daga masallaci, da alama ma yau ya dawo daga tafiya. Barka da zuwa Abba, Abdallah ya ce yana sunkuyar da kai. Abba ko kallonsa bai yi ba ya nufi sashinsa. Miƙewa Abdallah ya yi cikin wani yanayi ya dubi Umma. Ina zuwa Umma, ina so in kashe wutar da ke tsakanina da Abbana. Bai jira cewarta ba ya bi bayan Abba. Yana shiga Abdallah ya shiga da sallamarsa. Abba, dakata, me ka biyo ni kai min Abdallah? Ka biyo ni ka nuna min iyakata ne yau ma?
Ko ka biyo ni ka sanar min da matarka ta fara rama wa tsohuwar matarka abin da aka yi mata. Tsugunnawa Abdallah ya gaban Abba, nan da nan ya soma hawaye. Haƙiƙa na yi kuskure Abba, ban kyauta ba, ka yafe min. Ina da niyyar zuwa roƙonka gafara, ka sani ni ɗin ɗan adam ne kuma ajizi. Sannan ba zan taɓa ganin haske a rayuwata ba matuƙar mahaifina yana fushi da ni. Hajiya Gwaggo ta nuna min kuskurena kuma na ɗauka. Abba, ka yafe min, sharrin shaiɗan ne. Wallahi ina son matata, ko yanzu haka da soyayyarta nake kwana nake tashi. Da kuka soma gane kuranku kai da mahaifiyarka ko? Abu ɗaya ya rage ta yi ta yi ma dukan tsiya. Don Allah ka yi haƙuri ka yafe min Abba. Na yafe maka Abdallah, amma da sharaɗi. Cikin sauri Abdallah ya kalli Abba, hawaye na zarya a idonsa. Sharaɗin shi ne ka je ka nemi soyayyar matarka ka dawo da ita gidanka a matsayin matarka. Sannan kuma ba zan taɓa sa baki a kan ta haƙura ba, 'yan uwanta su haƙura, sai dai kai ka yi aikin. Share hawaye Abdallah ya cikin wani yanayi ya ce, na amince Abba. Ina son matata kuma zan yi wannan yaƙin, zan jure. Tashi ka je, Allah ya yi albarka. Momin Bilal kuwa tun da ta soma kwararo wa Abban Bilal bayanin da Bilal ya yi mata a waya irin wanda ya yi wa Jidda, ya sa jikinsa ya yi sanyi. Yanzu me kike so a yi Momin Zuhura? Dadin Bilal, ka yafe wa ɗanka ya dawo gare mu, kuma ka mara masa baya wajen auren wannan yarinyar da yake so. Jinjina kai ya yi ya ja numfashi. Anything for you Momin Zuhura. Ki kira sa ya dawo gida sati mai zuwa, ni ma ina buƙatar sa. Akwai kamfani ɗina an kusa ƙarasawa, fenti ake, ya zo ya riƙe manaja. Wani daɗi ne ya lulluɓe Momin Bilal, ta ɗaga hannu sama, alhamdulillah. Zuhura kuwa da Rufaida murna ce ta kashe su a wajen. Suka miƙe suka yi ɗaki a guje suna dariya. Dadi ya miƙe, je ki haɗa min ruwan zafi. Ok sir, Momin Bilal ta ce tana sara wa mijinta cike da shauƙi da farin ciki. Tagumi Abdallah ya a falo tun shigowarsu da Ramla. Ta yi shirin bacci, ta fito da wasu ƙananan kayan bacci, jajaye riga da wando. Ta zo ta zauna gefensa tana kallon agogo. Dear, me ke damun ka ne? Kallon ta ya yi da jajayen idanuwansa da suka sauya kala. Gaba ɗaya fuskarsa ta ɗan faɗa. Ba komi, je ki kwanta. Ta yaya zan iya bacci in bar mijina a falo cikin wannan halin? Don girman Allah ka sanar min me ke faruwa. Cike da fargaba ta yi masa tambayar. Kallon da yake mata ne ya sa ta sha jinin jikinta ya tsananta faɗuwar gaba. To, tun da kin matsa, Abba ne ya bani umarnin dawo da Jidda gidan nan. Wani irin zabura Jidda ta yi, sai ga ta a tsakiyar falo tana ja da baya tana nuna sa. Take ta tuna da abin da ta fita ta yi kafin ya same ta gidan Ummanta. Faɗuwar gabanta ta tsananta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani irin tsoho ne wannan da ke neman tarwatsa mata farin ciki? Shi ko Abdallah mamakin reaction na Ramla yake yi. Mai yasa take tsorata duk lokacin da ya ambaci Jidda? Yana lura da yanayinta jiya zuwa yau. Alamu sun nuna tamkar Ramla amanar Jidda ta ci ta aure sa. Me hakan ke nufi? Kallon tuhuma yake wa Ramla tana kallon sa. Hakan ya sa ta ƙara kiɗimewa. Take zuciyarta ta kwaɓe ta. Kiɗimewarki za ta rusa plan ɗinki Ramla. Hakan na barazana da tonuwar asirinki. Nan da nan ta shiga neman natsuwarta tana ƙoƙarin saita kanta. Cikin rashin kuzari ta dawo gefensa ta zauna. Gumi na karyo mata a fuska yana ɗiga. Wani irin tari sosai Jidda ke yi ta dafa ƙirjinta. Daka wa Abida tsawa Umma ta yi, yanzu waye ya ce ki kawo wannan labarin yanzu tana cin abinci? Ga shi nan ta ƙware. Ai sai ki ɗebo ruwa ki kawo mata, kuma kada in sake jin kin yi wata magana, kin ji na faɗa miki ko? Zumburo baki Abida ta yi tana ƙunƙuni ta shiga kicin. Sai ga ta da ruwa ta miƙa wa Jidda, ta karɓa tana sha. Ke kuma daga maganar Abdallah sai ki ƙware? Ina ruwanki da shi da har gabanki zai yi faɗuwar da za ki ƙware? Kada in ƙara ji. Ku ci gaba da cin abincinku. Umma ta juya ta sa kai ta yi ɗakinta. Idanuwan Jidda sun yi jajir, ba ƙaramin ƙwarewa ta yi ba, don jin maganar ta yi kamar saukar aradu. Hakan ya sa ta tura kwanon abincin ta kwantar da kanta jikin kujera, tana sauke numfashi sama-sama. Tsuru-tsuru Aisha da su Nafisa suka yi, da ƙyar Nafisa ta haɗiye yawu ta ce, Abla, ba mu ci abinci ba fa, tun tasowarmu sai lemu da muka sha a hanya, ki daure mu ƙarasa cin abincin. Wani ɗaci ne ya taso wa Jidda, ta girgiza kai haɗe da murmushi. Maza ki ci autar Gwaggo.
Ni na ƙoshi, an jima zan ƙara kafin in kwanta bacci, yanzu bari in yi sallah, kin ga an yi magariba, ga shi ba mu yi la'asar ba ko? Jidda ta miƙe ta ɗau wayarta ta bar side bag ɗinta ta yi gaba. Jinjina kai Ashma ta yi cikin sigar gulma ta waiga ta ga Jidda ta shige, sannan ta juyo tana ƙoƙarin yi wa Abida magana. Ke Abida, kar ki kuma wa Abla maganar Abdallah tun da ga shi ta ƙware gaba ba mu sani ba ko mutuwa za ta yi. Cikin sanyin jiki Abida ta amsa da kai ta miƙe ta bar Nafisa da Aisha a falo, ta shige ciki. Zuhura da Rufaida da Momi bakinsu ya ƙi rufuwa, sun zagaye Bilal a kujerar da yake zaune sai zuba masa hira suke yi. Tabil ɗin da ke gabansa kuwa shaƙe da kayan abinci kala-kala. Momi ce ta yi magariba ta fito inda ta bar su nan ta same su. Riƙe baki ta yi tana ƙoƙarin ƙarasowa. Ikon Allah, yanzu Bilal tun tafiyata baka ci abincin ba yaran nan suna ta zuba maka surutu kamar an kwance rediyo. Tare suka kwashe da dariya. Wani irin nishaɗi Bilal yake jin kansa ciki. Yau ga shi a gidansu ya ga kowa saura Abbansa. Momi sun daɗe ba su gan ni ba suna kewar yayansu ne, shi ya sa ni ma na yi kewarsu kuma na dawo da labarai masu daɗi. Tsalle Zuhura ta daka ta koma gefensa, da gaske yaya? Wani labarin ne hmm? Ai Momi ta faɗa mana kun jone kai da Anty Jidda a KT ana ta zuba soyayya. Girgiza kai Bilal ya yi sannan ya nuna ta da yatsa. Ke ina wasa da ke ko? Wato ina ta zuba soyayya ni ne na ce miki hakan? Ya kai mata hararar wasa. Ta sunkuyar da kai ta toshe baki tana dariya ƙasa-ƙasa. Momi kuwa dariyar take yi musu ta zauna nesa da su. Assalamu alaikum. Dadi ya yi sallama tare suka haɗa baki. Oyoyo Dadi, sannu da zuwa. Ashe mutanen Katsina ne suka dawo, ai tun shigowata daga gate nake jiyo hira da dararraku kala-kala. Zamowa Bilal ya yi ya sunkuyar da kai cike da ladabi. Barka da zuwa Dadi, ka iso lafiya? Kaɗa kai Dadi ya yi cike da farin cikin ganin ɗansa ɗaya tilo namiji. Barka da zuwa big man. Ya shafo kansa ya ɗago Bilal ya rungume sa a ƙirjinsa, yana bubbuga bayansa. Ƙwallar farin ciki ce ta fito wa Momi da ke zaune tana kallon su. Riƙe hannun Bilal ya yi. Mu je sashina mu ci abincin tare. Kai Dadi, ya Bilal ya dawo za ka fara ko? Idan ba mu ma bin ku za mu yi ba. Cikin shagwaɓa Rufaida ta yi maganar haɗe da miƙewa. Zuhura ma ta miƙe suka bi bayansu. Momi ta ɗaga hannunta sama ta furta alhamdulillahi. Tagumi Umma ta yi ta yi shiru fuskar ta ɗauke da damuwa. Tun bayan ta idar da sallar magariba ta kasa motsawa daga inda take zaune. Tunanin yadda Abdallah ya iya kwanaki bai zo gidanta ya ganta take yi ba. Wato saboda ya yi aure ya auro jaraba. Abdallah ɗanta ne ya juya mata baya yau. Miss call nawa ta yi masa bai ɗauka ba bai kuma biyo call ɗin ba. Afi ce ta yi sallama ɗakin ta nemi gefen Umma ta zauna tana kallon ta. Tausayin Umman ne ya kama ta, don ta san kaf yaranta babu wanda take so kamar Abdallah. Riƙo hannun Umma Afi ta yi, Umma ta ɗan yi firgigit tana kallon Afi. Umma, ya na ga kin yi tagumi? Akwai damuwa ko? Girgiza kai Umma ta yi ƙwallar da take ɓoyewa ta zubo mata. Sosai Afi ta firgita da ganin yanayin na Umma. Tun da ta taso iya shekarunta ba ta taɓa ganin mahaifiyarta cikin wannan yanayin ba. Yau Umma ce da kanta take hawaye. Umma, na san kina cikin damuwa kasantuwar ya Abdallah ya watsar da ke bai ko zuwa gaishe ki, balle ya ga halin da muke ciki ko, tun abin da ya faru ran nan. Afi, ina cikin nadama. Tun da nake da ɗana bai taɓa bijire min ya guje ni ba. Ga shi a kan wannan almarar ya guje ni. Na san wallahi idan Jidda ce ba za ta yi hakan ba. Tabbas duk wanda ya tuna bara bai ji daɗin bana ba. Ina so in ga Abdallah ganinsa ya gagare ni. Ko gaisuwa yana fushi saboda matarsa. Mata ta fi uwa. Anya Abdallah zai. Da sauri Afi ta toshe wa Umma baki tana girgiza kai. Kayya Umma, kada ki yi wa ya Abdallah baki, ya faɗa wani halin fiye da wanda yake ciki, domin yanzu haka yana cikin jarabawa ta mata. Idan kika yi masa abin zai yi masa yawa. Don haka ki yi masa addu'a kawai Umma, insha Allahu zai dawo gare mu kin ji. Alhamdulillahi, na gode Allah da kike tunawa da Anty Jidda da alherinta. Ki yi addu'a ki bar saka damuwa cikin ranki kin ji Umma? Afi ta langaɓar da kai. Jinjina wa Afi kai Umma ta yi. Allah ya yi miki albarka, tashi ki kawo min abinci. To Umma.
Ta miƙe cike da natsuwa ta fice. Ƙarfe 9 Bilal ya shigo ɗaki cikin sauri ya fito da wayarsa, domin hankalinsa yana wajenta tun ɗazun yana so ya ji muryarta, amma shiru. Kiran lambar ta ya yi ya kwanta rigingine kan gado, yana kallon silin. Gabaki ɗaya yanayin Jidda ya sauya zuwa damuwa da tashin hankali. Tun labarin da Abida ta kawo mata sam yacce ta tsani mutuwarka haka ta tsani Abdallah. Sunansa kaɗai yana iya sa ta kamu da ciwon da ba za ta iya warkewa ba. Kwance Kate ta yi matashin kai da hannunta. Nafisa na zaune a tsakiyar kafet tana famar chat, sai Aisha da ke ma Jidda hira minti-minti. Ringing ɗin wayarta da ta ji ta tabbatar shi ne, don ringing ɗinsa daban. Ɗago wayarta ta yi ta duba sunansa ke yawo cikin manyan baƙi a fuskar wayar, Iqbal. Ajiyar zuciyar da ta yi ne ya sa dukkansu mai da hankali a kanta. Cikin yanga da ƙasaita ta ɗauki wayar ta kara a kunnenta, cike da sanyin murya mai daɗin sauraro ta ce, "Hello Iqbal." Ta lumshe ido ta buɗe kyawawan idanuwanta masu kama da tana jin bacci. A kasalance cikin wata irin murya mai kama da damuwa ya ce, "Ya kike?" Ta ce, "Lafiya ƙalau Iqbal, ka ci abinci?" Yacce ta yi maganar ya sa ya ɗan gyara kwanciyarsa. "Habibati, ya dai na ji muryarki hakan? Duk gajiyar ce, ko kin fara kewata ne in taho yanzu?" Lumshe ido ta yi, "Babu komai da ke damuna sai tarin soyayyarka da ta yi min yawa take neman zautar da ni, wanda da na rufe idona na buɗe hancina yakan sunsuno min ƙamshin turarenka mai kama da miski." Ta yi murmushin ƙarfin hali. Abdallah kuwa abincin da Ramla ta zuba masa ya tasa a gaba ya kasa ci. Ya yi nisa cikin tunani tana tsaye a kansa, wani takaici ne ya lulluɓe ta, ta ja numfashi ta kau da kai gefe, sannan ta juyo da dubanta gare shi. "Abdallah, ban gane maka ba fa, ko ka je neman auren ne an kasa ka? Don na ga alamar matarka ce a cikin ƙoƙon zuciyarka, sam ba ka san da zamana ba ma cikin gidan nan, yanzu idonka ya rufe." Wani kallo ya watsa mata wanda ya sa ta yi masa wata harara, cike da tsiwa ta juyar da kai. Shiru ya yi yana kallon ta mamaki ne ya lulluɓe sa. Wato ta yau shi ne mace take wa haka. Nuna ta yi da yatsa, "Ke ina wasa da ke ne? Ni na yi kama da sa'an wasanki? Ni za ki zo ki riƙe wa kwankwaso kina faɗa min magana, kina harare-harare kamar sa'anki? To wallahi ki shiga taitayinki kin ji na faɗa miki. Idan ba haka ba wallahi zan warware miki abin da ba ki yi tunani ba." Cije leɓe ta yi ta ja da baya tana kaɗa ƙugu. "Wato tunanin wata da damuwarta ce ta sa ka zo za ka sauke min kwandon hauka a kaina. Ni ce na ce ka sake ta?" Ba ta rufe baki ba ya miƙe ya sharara mata mari. Ta dafa gefen fuskarta tana kallon sa. Idanuwansa jajir yake nuna ta. "Ni kike kira mahaukaci saboda rashin tarbiyya da dabbanci? Don uwarki ni sa'anki ne? Oh, ba ke kika sa in sake ta ba to uban wa ya kawo min labarin tana kawo kwarto gidana?" Jikinta ne ya kama rawa tana ja da baya, hawaye ya wanke mata fuska. Kaɗa kai kawai take yi tana ja da baya fuskar ta jiƙe da hawaye. "Ni ka mara Abdallah? Saboda matarka? Lallai ma to wallahi baka isa ba. Baka isa ka wulaƙanta ni don za ka dawo da ita ba, ka watsar da soyayyata saboda ita kake mari na." Ta ƙarashe maganar tana rusa kuka ba tare da ta matsa wajen ba, hannunta yana dafe da kumatunta. A zuciye ya ƙara nuna ta da yatsa. "Wa ya ce miki ina miki cikakkiyar soyayyar da nake yi wa Jidda? Ai ita ta ci soyayya ta rage miki, domin suɗin kwanonta kike yi yanzun haka. Kuma wannan haukar da kike yi ihu kike bayan hari, don ina gab da warware wani al'amari wanda idan abin da nake tunani ya kasance, to wallahi kashinki ya bushe a gidan nan. Kuma wallahi ba zan sake ki ba sai na dawo da matata gidan nan. Kin tabbatar da cewar soyayyar da nake yi mata ba na yi miki kwatankwacinta. Dube ki, dorin dosano kunun bayan ludayi kawai." Hanyar ɗakinta ya nuna mata. "Wuce ki ba ni waje tun ban zuciya na sumar da ke a wajen nan ba mara tarbiyya." Cikin sauri Ramla ta yi hanyar ɗakinta, tana faɗin, "Allah ya isa tsakanina da kai marina da kai, kuma sai na ba ku mamaki wallahi, ba ka isa ka dawo da ita ba." Ta yi ɗaki ya zabura ta kwasa a guje ta faɗa ɗaki ta rufo ƙofa. "Da kin tsaya da kin ga yacce zan yi wasan kura da ke a wajen nan, in mai da ke gonar masara jahila." Ya dawo a fusace ya zauna.
Ajiyar zuciya ya sauke, take ya ji wani abu ya soki zuciyarsa, sannan bugun zuciyarsa ya tsananta.
Tambayar kansa yake, yaushe ne ya saki matar shi Jidda? Wani irin ganganci ne ya sa na saki tauraruwar da ke haska duniyar rayuwata? Tsaye ya yi ya dafa bangon falon ya haɗa kansa da bangon ya fashe da kuka, wanda bai san dalilinsa ba, wannan kukan. Kuka yake yi wiwi kamar ƙaramin yaro. Kuka yake yi don ya san cewar da wuya Jidda ta saurare sa, amma da za ta yi adalci da ta duba halarcin da ya yi mata a rayuwa baya.
Assalamu alaikum mata ‘yan uwana, sunana Hajiya Mira mai kayan mata, kamar yadda kuka fi sani na da abokiyar nishaɗi. Ina matan da suka daɗe suna neman maganin gyaran breast, wato mai gida welcome. Ina macen da ta shayar nononta ya zube ya lalace ya koma tamkar silifas, take buƙatar ya ciko ya tsaya kamar na budurwa. Ina ‘yan matan da nononsu ya kwanta tun kafin su kai ga yin aure suke buƙatar su taso da shi su dawo da martabarsa. Ina zaurawan da suke so su yi aure amma suna so su dawo da martabar nononsu. Ina matan da suke da ƙananun breast suke buƙatar ya ƙara girma ya kuma cicciko. Ina matan da suke da manyan breast amma sai dai ya kwanta suke buƙatar su ɗago shi ya tsaya cak ya koma ɗan daidai. Muna da ingantaccen maganin gyaran breast wato mai gida welcome, wanda an gwada ba sau ɗaya ba sau biyu ba kuma an dace. Magani ne sadidan na gyaran breast. Ina masu cewa sun gwada magungunan breast amma duka bai musu ba. To ki gwada wannan maganin gyaran breast ɗin na kamfanin Mirabi kayan mata. Tabbas daga ranar matsalarki ta ƙare. Idan har baki da mai gida welcome, da me za ki dinga wa mai gida oyoyo idan ya dawo? To kin bari breast ɗinki ya lalace, ya mai gidanki ba zai yi sha'awar ƙaro aure ba? Domin shi ne abin da ya fi ɗaukan hankalin ɗa namiji akan duk wata ‘ya mace. Don haka ga masu buƙatar ingantaccen maganin gyaran breast, za su iya tuntuɓar Hajiya Mira wato abokiyar nishaɗi akan wannan nombar 081 42 80 0199. 08142800199 ko kuma 070 68 55 80 96, 07068558096. Za ku iya kiran mu kai tsaye ko kuma ku same mu a WhatsApp. Ga mutanen Saudiya kuma za su iya tuntuɓar wannan nambar 0597 34 38 49, wato 0597343849. Ga mutanen America, US, Germany da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya mana magana ta WhatsApp a kan wannan nambar 081 42 80 0199.